Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. To, dangane da bayanai da suke ainihin ta fitowa a kafafen yaɗa labarai, musamman ma na social media, cewa mahara, ma'ana 'yan bindiga daɗi kenan, sun faɗa jihar Kebbi, inda suka faɗa wani ƙauye a masarautar Zuru, suka yi abin da suka yi na ta'addanci, inda aka ce an kashe ainihin mutane. To, Salinga TV bai yi ƙasa a gwiwa ba, inda ainihin ya tura wakili domin ya tafi can Kebbi. Wakilin ya habarta mana cewa tun suna hanya inda za su tafi ainihin masarautar Zuru, ya ringa ganin ainihin mutane akan babura da ainihin makamai da makamantansu. To, da ya yi tambaya sai aka ce 'yan sa kai ne, saboda sun ji labari cewa 'yan bindiga wanda aka koro su daga Zamfara sun shigo wani ƙauye a ƙasar Zuru, inda suka je suka yi abin da suka yi na ta'addanci. To, ko da wakilinmu ya isa ainihin fada mai martaba Sarkin Zuru, bai yi wata wata ba, ya ɗauki na'urarsa ya shiga fada domin ya ainihin zanta da sarki, inda yake tambayan sarki cewa an riga an sani, manazarta sun habarta cewa a Kaduna a dai Najeriya, Kaduna ne kaɗai za a sami inda mutane suke ƙabilu daban-daban, mabambanta addini da ɗabi'u da kuma al'adu, sai kuma ƙasan Zuru su ne na biyu, inda a ƙasan Zuru akwai mutane da dama wanda suka zo, wayansu daga cirani, wayansu kuma sun zo neman arziki suka zauna, kuma a ƙasan Zuru aka amshe su hannu bibbiyu, ana zaman lafiya. Ba a taɓa samun tarihi inda aka samu wani tashin tashina ko ta'addanci a ƙasan Zuru ba. Hasali ma za ka ga su kansu a mazauna garin asalin a ƙasan Zuru, za ka gansu suna da addini guda uku ne: akwai Musulmai, akwai Christianity, akwai kuma 'yan gargajiya. Kuma za ka gansu gida ɗaya ana zaune uwa ɗaya uba ɗaya, babu ainihin wani tashin hankali da makamantansu. Amma sai aka sami irin wannan tashin hankali. Bari mu ji irin bayanin da shi mai martaba Janar Sani Sami Gomo 2 ya yi ma ainihin wakilin namu da ya masa ainihin wannan tambaya.
To, ina godiya ƙwarai da gaske, ina maka maraba da zuwa. Ƙasar Zuru, kamar yadda aka sani, tana cikin zaman ƙoshin lafiya, ba mu samun tashin hankali. Muna zaune da kabilu da dama a nan ƙasarmu ta Zuru. Mun kuma zauna da su mun lafiya, babu abun da ke faruwa sai alheri. Kowane abu za mu yi a ƙasarmu, mukan gayyaci kabilu ɗin bi da bi su zo su zauna tare da mu, mu yi tare, a tafi tare a kowane lokaci. Ina da ɗan kwamiti a fada wadda ta shafi na addinai, alal misali na Kirista da Muslim. Mukan samu lokaci sai mu zauna, mu ɗan yi cuɗanya, mu tattauna abubuwan da suka shahe mu a addinance, inda za mu taimaki juna ko za mu ba juna shawarwari muna bayarwa. Kabilu kuma kowane a nan suna da 'yar sarautarsu. Na Igbo suna da, Yarbawa suna da, Tiv suna da, Urhobo suna da, da Zamfarawa, duk suna da sarautu, kuma mun nannaɗa su, kuma muna yi da su a kowane lokaci. So zan ce muna zaune da kowa lamin lahiya, ba wani tashin hankali, kuma Allah ya yarda za mu ci gaba da wannan ƙoƙari mu ga mun samu zaman lahiya a nan. Duk da wannan ɗan matsala da muke ciki yanzu na corona da kuma batun abun ga na Zamfara da ya shahe mu ɗin nan duka, muna iyakar ƙoƙarinmu. Kamin sarkin Dakarkari ya zo nan, abun da muka zauna kenan muna tattaunawa. Hanyoyi da za mu yi mu samu zaman lafiya. Matakai da za mu ɗauka mu samu zaman lafiya duka muna yi. Da kuma muna sa kowa wanda zai iya taimakawa a kowane fanni ne ya shigo ya taimaka, ya ba da shawara. To, ina mai alfahari da wannan, kuma mun ji daɗi, kuma muna amfani, muna zaune na lamin lafiya da kowa.
To, a madadin Salinga TV, muna godiya da mai martaba ya ba mu dama domin mu zanta da shi kuma mu ji irin ƙoƙarin da yake yi Ainihin wannan masarauta ta Zuru. Muna fata Allah ya ƙara ma masarauta da sarki lafiya, Allah ya ƙara ma sarki imani. Mun gode ƙwarai da gaske. Muna fata Allah ya ci gaba da ainihin bamu lafiya da kuma ainihin zaman lafiya a wannan ƙasa tamu na Najeriya, musamman ma arewacin Najeriya, inda ake yawan samun tashin tashina dangane da wayannan ainihin kashe-kashe da ake yi da kuma ainihin ɗauke mutane a garkuwa da su. Muna fata Allah ya kawo mana ran da za a waye gari wannan abu ya zama tarihi. A madadin wayanda suke kallon mu a ko'ina ta Salinga TV, kuma suke ƙoƙarin subscribing ɗin wannan channel ɗin, suke sharing ɗin videos ɗin mu saboda al'umma da dama su amfana, suke rubuta mana wasiƙa ainihin ta SMS ko kuma ta cikin YouTube ɗin namu, da kuma masu kallon mu a Facebook da dai dukkanin ɓangaren social media, muna cewa muku mun gode. A ci gaba da kallo da kuma ainihin sharing ɗin videos ɗinmu, ana subscribing kamar waɗanda ba su yi ba, a tallata musu wannan tashan domin su yi subscribing saboda abubuwan da muke kawo ya amfani mu baki ɗaya. Huzaifa da ya riƙe mana kyamara, Salisu Umar nake cewa a kasance da mu a cikin wani shiri na gaba.